Tabbas abin da ake gudu ya riga ya faru. Shahararriyar babbar ƙasar nan mai zaman kanta, wato ƙasar China, ta riga ta amsa kiran ƙungiyar ECOWAS da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi mata. Alamu sun gama bayyana ƙarara za a gwabza yaƙi tsakanin ƙasar China da ma ƙasar Najeriya. Tun bayan sanda shugaban sojojin Nijar ɗin, wato Janar Tiyani, ya yi wata sanarwa wacce ta yi matuƙar fusata ƙungiyar ECOWAS ɗin, inda shugaban sojojin ke cewa mun shirya tsaf wajen ganin mun yaƙi Najeriya, domin kuwa mu a tafiyar mu ba gudu babu ja da baya, cewar shugaban sojojin, wato Janar Tiyani. Shugaban ƙungiyar ECOWAS Mr. Bola Ahmed Tinubu ranshi ya yi matuƙar fusata da jin wannan al'amari. A gefe kuwa daman ya daɗe da kirawo ƙasar China, nan da nan ƙasar China ta amince za ta yaƙi ƙasar Nijar, ma'ana dai za ta taimaka ƙasar Nijeriya wajen ganin sun yaƙi ƙasar Nijar ɗin. Bayanar wannan al'amari ya yi matuƙar ɗagawa sauran ƙasashen da suka yi alƙawarin taimakawa Nijar ɗin, irin ƙasar su Guniya da Mali, har ma da saurayen ƙasashen da suka yi alƙawarin taimakawa Nijar ɗin. Mai sauraro, ga dai cikakken rahoton daga bakin wani jarumin Nijar da ya fito ya zayyana al'umma wannan al'amari. To mai sauraro.
Juyin mulkin da ya haifar da faduwar gwamnatin Muhammad Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin 2023 wani al'amari ne da ke fayyace targaɗen demokradiyya a yankin Afirka ta Yamma. Kasancewar ita ce ƙasa ta huɗu renon Faransa a jerin ƙasashen yankin da suka fada ƙarƙashin mulkin soja daga shekarar 2020 kawo yau. Sabili kenan ake ganin yiwuwar ƙungiyar CEDEAO na iya ɗaukar tsauraran matakan da ka iya canzawa Janar Abdurrahman Tchiani da muƙarrabansa tunani. Ganin yadda tuni wasu ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa suka fara juyawa majalisar ta CNSP baya. Sakataren watsa labaran gamayyar ƙungiyoyin 'yan jarida Suleiman Bura na mai nuna fargaba kan matsalolin da ka iya biyo bayan halin da Nijar ta tsinci kanta a yau.
Wani lokaci an yi irin juyin mulki a Nijar wanda mutane suka yi watanni ma ba su da albashi. A wannan lokacin bin fata irin wannan abubuwan su wakana hal ya zamana an kai gurin da ƙasa ba ta iya ba biyan albashi. Muna kyautata zaton cewa su masu hannu da shuni da su wannan kin shugaban da suka ɗauki mulkin za su yi ƙoƙarin su yanda ya kamata don saboda a ce abin da yake tahiya na yau da gobe dai, wanda ma'aikatu ne da sauran wani abubuwa na hakkin ƙasa, a ce an samu an tahiyar da su, musamman ma harka ta tsaro kuma da duka sauran abubuwan da za a wa talaka.
Lura da hakan ne ya sa shugaban gamayyar ƙungiyoyin Réseau Espérance Bashar Muhammad ke kiran shugabannin ƙasashen yammacin Afirka su ɗauki matakan zakulo hanyoyin rigakafin wannan annoba ta juyin mulki, domin a tunaninsa ta haka ne za a sami ɗorewar demokradiyya.